Mata guda huɗu ba za su taɓa son ka tsakani da Allah ba a soyayya. In fact ma za su iya yaudaran ka. Mata guda huɗu ba za su taɓa son ka ba tsakani da Allah a soyayya. In fact ma za su iya yaudaran ka. Na farko shine mace mai rawan ido. Me nake nufi da mace mai rawan ido? Mace mai rawan ido shine kuna cikin soyayya da ita, za ta karɓi soyayyan wani, za ta karɓi soyayyan wani. Kuna cikin soyayya, in wannan ya zo za ta bi shi. In da ko an sa muku ranar aurenku da ita, za ka ga ta fara soyayya da wani. To za ta iya yaudaran ka kuma ba za ta taɓa son ka tsakani da Allah ba. Soyayyan a zuciyarta ba zai taɓa zama 100% ba. Za ta raba soyayyanta, tana da rawan ido, za ta iya rabuwa da kai a koyaushe. Ya kamata ka san wannan, very important. Za ta iya rabuwa da kai a koyaushe. Irin wannan yarinyar za ta iya rabuwa da kai a koyaushe because tana da rawan ido. Can anjima wannan ya ta karɓi soyayyan wannan. Bata da aji ma because duk mace mai aji ba ta karɓan soyayyan duk abu mai da aji. You understand? Baya soyayya ya karɓa soyayyan kowa. You understand? Ba farin jini ba ne, bata da aji ne kawai. That is na farko. Na biyu shine yarinyar da take hawa social media. Duk yarinyar kana da yarinya tana posting hotonta a social media, tana nuna wa duniya, a ba za ta taɓa son ka 100%, ba za ta taɓa son ka a zuciya ba. Kuma za ta iya yaudaran ka a koyaushe. Me dalilina? Dalilin shine kowa yana mata magana a inbox. You understand? Za ta yi soyayya da wannan kuma ba za ta zama loyal ba. Za ta ci amana because ba ka san me kuke tattaunawa a inbox ɗinta da wani ba. Wannan yana mata magana, wannan yana mata magana, wannan yana mata magana. Ita ma tana magana da wannan, ita ma tana magana da wannan. Ita mace an yi ta namiji ɗaya ne. Namiji an yi shi na mace guda huɗu ne. In ya zama na cewa mace tana magana da kowa, abu ya lalace, aji ya zuba. You understand? Kuma ba za ta zama loyal ba. Za ta yi cin amana kuma ba za ta so ka tsakani da Allah ba. Kuma za ta iya rabuwa da kai. Za ta iya yaudaran ka a koyaushe. Ya kamata ka san wannan, very important. Sannan again, mace mai ƙawaye maza. You understand? Tana yawan magana da maza. Ah no, kar ka yarda da irin wannan macen. Kar ka zama kana soyayya da mace mai ƙawaye maza. Ƙawaye, bata da wani ƙawaye. Ah no, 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 kar ka yarda da wannan. Duk an ce maka wannan mace ce tana da ƙawaye maza, to ka yi hankali da ita. You understand? Ita ma za ta iya yaudaran ka a koyaushe. Za ta iya cin amananka. Ba irin macen da za ka yarda da ita ba ne. Once tana da ƙawayen maza, kawai ta je ta. Ba irin kalanka ba ne, ba kalanka ba ne kawai. Kar ka yarda, mace bai kamata a ce tana babu friendship, babu abokantaka ko ƙawa namiji babu shi. Ina babu shi. Kar ka yarda da wannan. Ko wani cousin brother ta ne. Idan ka matsa ta ce kana so ka raba dangi ne, ka ce eh. In za ta yi ƙawa, ta yi ƙawa da cousin sister nata amma not cousin brother. Kar ka yarda da wannan. Za a zo a sha ka masilla. Na huɗu shine macen da take tambayan kuɗi. Duk macen da take tambayan kuɗi ba za ta taɓa son ka tsakani da Allah ba, ba za ta so ka ba 100% a zuciyarta because tana soyayya ne akan kuɗi. Ta gina soyayyarta akan kuɗi. You understand? Idan baka ba ta kuɗi ba, ba za ta so ka ba. Kuna cikin soyayya kana ba ta kuɗi, ka gina soyayyanka. In kuɗinka ya fara ƙarewa ko kuma ran da ka gwada ta za ka gane halinta. Za ta iya komawa gun wannan, za ta iya komawa gun wannan. Kuna cikin soyayya da ita ko aure kuka kusa da ita, in wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya ba ta, za ta karɓa, za ta rabu da kai, za ta koma gun shi. Shi ma wanda ya zo ya fi shi haka za ta rabu. Ko a gidanka in ta samu wani wanda ya yaudare ta, ya ce yana son ta tsakani zai aure ta, za ta iya kashe aurenta ta koma gun shi. They are not loyal. Ya kamata ka san wannan. Shi ya sa yana da kyau ka yi wa mace ihsani amma kar ka gina soyayyanka akan kuɗi. It's dangerous, yana da side effect, yana da disadvantage. You understand? Temporary soyayya ne. Soyayyanka temporary ne. Ya kamata ka san wannan, very important. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya je ya shiga YouTube channel ɗina ya danna min subscribing, in sha Allah videos ɗina duk za su koma YouTube. Allah sa mu dace.